Barkan ku da zuwa wannan tasha mai albarka. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin sharhin fina-finai. Dalilin da yasa ba a samun a duniya kai a kai ranar Laraba ba su sakin shi da wuri. Dalili ne ko ba tsayayye ba, so mun in aka zo sakin irin wannan series yana cin mega MB 2000, 3000, 4000, musamman episode 1. Idan kamar season 1 episode 1 yana cin mega 3000. Idan ka zo ɗaura a YouTube ta waya za ka ɗaura shi, ba da kwamfuta ba. Tabbas idan ka zo ɗaura shi da kwamfuta zai baka wahala. To shine dalilin da yasa suke sakin shi a ta waya. Idan yanzu za su ɗaura, idan za su fara ɗaura shi, za su fara ɗaura shi ne tun ƙarfe 7. Idan megogin suna tafiya kan su ciki, za ka ga wata sa'in an kai 8 ake sakin shi da ana in za su fara suna so su sake shi da wuri, su sake shi ƙarfe 8. Suna farawa ne su fara ɗaura shi tun ƙarfe 7 saura wani abu. Idan suka fara ɗaura shi zuwa 8 ya gama shigewa, ya ciki ya daga nan ne zai fito free. Duk wani YouTubers da ya subscribe ɗin Zinariya Hausa TV zai same shi. To amma dalilin da yasa yanzu ana samun wani ɗan kutse wanda ba a samun shi akai-akai, dalilin ko shine suna ɗan samun matsala gurin editing. Da sayan ka gama editing ɗin kawo ma ka ɗaura a wayanka ka sa, kai da ke ɗaura kamar Tijjani Assassin shine director ɗin fim ɗin. To kan ya kawo mai a sa ya sa a cikin wayar shi yayi ɗaura uploading ɗin ya, ana samun wasu 'yan mintuntunoni. Shi yasa za ku ga yanzu yanzu bai sake shi ba yau da daddaren nan. To amma gobe da safe ko kuma cikin daren nan da daddaren ma yanzu yana can yana title ɗin rubutun ya, ko kuma yana saki bai kai ga fita ba ne ba, ko kuma wata 'yan matsala ne suka samu wajen editing. Kamar satin baya in kana kallon Izzar So, tabbas duk wanda ya kalli Izzar So ranar da aka sake shi ƙarfe 8:53 ya sake shi. Tabbas Izzar So ya fito, to amma bai fito da murya ba. Wani gurin zaka ji da murya, wani gurin ba take, wani gurin da take. To haka a duniya shi ba su fitowa da take, za su tsaya su gama kallo ne tas ta ce. To amma wajen saki ne ake samun matsala. To masu kallon mu, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙaura a domin za mu kawo muku saboda wa'annan matsatsalu da suke samun fina-finai, kar ku kamar irin laihin su ne. To daga wata sa'in akwai laihin masu editing, akwai kuma laihin wata sa'in masu sakin ma. Tunda kai ne ke da fim ɗinka, kuma kai ke da wanda ka ga dama za ka sa editing, sai kai scene ka ɗauko wannan ka bashi editing ɗinka, bai zai tsaya ma, ka san kuɗi zai baka, za ka bashi, amma ba zai tsaya duba ma abu lafiya lau ba. Saboda yanzu masu editing ɗin fina-finai na ga sun ƙaro wulaƙanci. Sai ka ba mutum aikin fim zai ma editing, idan ka bashi season 1, kamar duk mutum ɗaya zai ɗauki scene biyu ko scene uku ya gyara, sai ya ba wancan shi ma ya haɗa scene ɗaya, scene biyu, scene uku ya haɗa ya gyara. To wajen gyaran akan samu wasu daga cikin su ɓata gari. Dama an ce ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, akwai na kirkin, sai su tsaya su yi ma ha'inci a wajen gyara. Ga kai kuma baka yi musu ha'inci wajen biyan su kuɗi ba, amma ba za su tsaya su yi ma abin da ya kamata ba. A gaskiya editing masu fim a yanzu dai wannan series ɗin da ake yi suna ɗan ba mutane complaining, suna ɗan ba mutane matsala. Kamar yanzu Izzar So, yanzu dai gaskiyar lamari ni ne shi sai na canza edita na gaba ɗaya, saboda ba za ta yiwu muna zuwa muna biyan ku kuɗi, kuna zuwa kuna tsaya kuna ɓata mana aikin banza ba, kuna ɓata mana aiki. To shi yasa za ku ga masu kallo wani su dingi zagin director ko su dingi zagin mai fim ɗin. Ai Tijjani Assassin ɗin nan ɗan bura uba ne, waye waye, bai sakin ya da wuri, bai ma sakin ya ranar Laraba, sai Alhamis yake saki, ko kuma ya bari hirar Juma'a, ya san zai fara fim. To wasu haka zaka ji suna ta magangana. To ba wai daga laifin su ba ne ba, wata sa'in laifin editan su ne. Sai sun tsaya sun bincika sun ga yayi, idan yayi sai su saki. Kar a zo a saka muku fim nan ba murya, can ba take, ba wani guri an tsallake. To shi yasa za ku ga masu kallo. To amma in Allah ya yarda wannan matsalar an kusa kawo ƙarshen ta, tunda da kwanakin baya can daga baya tun daga na 30 zuwa 32 ba a samun wannan matsalar, amma daga nan lokacin shine ake samun wannan irin matsalar daga na 60 ɗin nan zuwa na abu. Kamar Alaƙa, shi ma Alaƙa kwanakin baya ya ɗan samu matsala gurin editing. Akwai shi ɗaukar da aka rasa ma, an je gurin ɗaukokin wani da yake ɗan ciki 'yan shaye-shaye ne, ina tunanin ya yi makas, shi yasa aka ɗan tai hutun sati 2n nan. Kamar ɗaukokin irin Hisham ne aka je kan samu ba, ya goge daga ciki, yana garin share-sharen yana a kwamfuta ya haɗa kawai ya goge scene ɗin gaba ɗaya na kamfani.
Lallai inda ni ne na baka aikin nan, na harbe ka. Mu je mu gama wahala, a biya kuɗin mota a dawo, su Ali Nuhu su sha wahala. Na ga ƙoƙarin shi da bai mai komi ba. To amma wannan kaga shi ma ya samu matsala. Ya ce muku ya ɗan tafi hutu. Ɗan tahiyan hutun da aka yi ba wai na shida ne aka tsaya aka ce za a yi sako muku na bakwai ba a saki ba. To yanzu ma gashi na taran ma, amma muna nan muna bibiyan complaining ɗin abin da yasa bai saki na taran nan ba har yanzu. Amma wannan Juma'ar muna sa ran zai saki saboda an gyara wasu 'yan matsaloli. Amma duk da haka, gaskiya a duniya yana ya ɗauko kyau, amma bai kamata ku riƙa tsayawa wajen editing kuna duba bidiyoyin ku ko kuma ku canza editor ko kuma ku yi abu. Idan ba haka ba, gaskiya za su riƙa ja muku zagi, musamman daraktan Tijjani Assassin za su ja ma zagi, kai za su riƙa ja ma zagi sun ana cewa baka sakin A Duniya da wuri. Tabbas A Duniya yanzu ana kashi na 61, ta inda aka tsaya wajen da za a kama Abale, shi kuma Kanabari na can Nijar. To amma yanzu wannan matsalolin, in Allah yadda, yanzu na irin a riƙa kawo muku fim sai irin wajen ƙarfe 9, 8:30 ko 8, 10, 11, to ta kawo ƙarshe. Ƙarfe 8 da ake sakin ya a premiere, in Allah yadda za a riƙa sakin ya. Premiering na da amfani. Ka ga ka gama kallon fim ɗin kamar ranar Laraba za ka saki, Talata da daddare ka zanna da daddaren wajen ƙarfe 10 ko ƙarfe 8 ka fara kallon ya tun daga ranar Talata zuwa ƙarfe 9 ka gama kallon ya. Premiering ɗin ya ƙarfe 11. Yana yin premiering ɗin ya, duk wanda ke da ma subscribing a duniya zai ga premiering ɗin. Idan ya premiering ɗin, yana danna wannan ya ƙararrawa da ka fara da ƙarfe 8 ta in dai buɗe data zai ga yi alamun premiering, kawai zai shiga ya fara kallo. To irin wannan ka ga ma ba ka zo saki ba washe gari ka zo daidai delay, datan ta dingi delay, ko ma ba mata ki delay ba, ta zo wajen shigewa ta dingi starting ɗin, restarting, fim ɗin ya ƙi wucewa, ya tsaya 99 ɗin nan ya ƙi wucewa. Dan irin mutane in dai ba editing kake ba ko kuma kana sakin fina-finai, irin wannan abun za ka ga kamar wai da ka saki zai tafi ne. Ina, sai ya tsaya gama wannan restarting ɗin ya gama. Dan yanzu misali in zaka saki fim mai awa 1 mai minti 55, idan ka sake shi tun ƙarfe 8 zai kai ƙarfe 8:20 bai gama shiga ba. In ma ya gama shiga, sai ya gama restarting ɗin, sannan zai kai 8:30 sai ya fita. Sannan kai kuma duk wanda ya mai subscribing zai ga alamun ga nan ya fa zo. To idan kana so wannan ka daina samun matsala, ka riƙa sakin ya ƙarfe 7:30. Ka fara sakin ya, kai title Izzar So episode 87, 80 kaza, 90 kaza, sai ka danna uploading. Kana danna uploading, mega 1000 ko kuma mega 2000, to shaf shaf ta shige. To wajen cike wannan minti 20 ɗin zuwa ƙarfe 8 ta gama. Ƙarfe 8 dama ake saki, za ka ga ya shaf shaf ya cike. Ko bai fita 8 ba, zai fita 8 da minti 5 ko 10 ya gama restarting. Amma in ba haka ba, wallahi a dingi kawo complaining, ana ta zagin ku a banza. Saboda idan wannan ya ɗau ma uzuri, wannan ba zai ɗaukan ma ba, tunda za a bihi ku guda biyar ba ko huɗu ku tai talla. Wannan talla ana zagin ku, ana cewa wa'ance kaza ba su abu kaza, idan da nan kaga sun tai talla, haushi ma abin kaza. To wannan abun ma in kuka tsaya kuna bibiyo wa'innan zagin ba za ku iya abu ba. To amma in Allah ya yarda, masu kallo, yanzu an gyara. Yanzu dai za mu tashi daga inda Kanabari ya kira waya daga Nijar, aka kawo mishi mashina, ya hau mashin ya taho. Ta inda ita kuma Aisha Humaira ta girgiza mayaƙi da shi da Bulama, wato asalin na cikin Uku Sau Uku. Tabbas ta turo mai wani hoto na kamfani, take cewa in dai bai saka mata ƙanwata ba za ta tona asiri. Ta inda yake cewa ai maza maza a saka mata ƙanwar nan tata. Mayaƙi da Aisha Humaira da sauran tawagar Aisha Humaira tabbas za su iya tona musu asiri, amma bata san sharrin mayaƙi ba ne ba. Ina guje ma Humaira haɗuwarsu da mayaƙi, idan suka haɗu ba za ta yi kyau ba. Abale tare da shi da 'yan fashi. Tabbas wannan ɗan fashin da ya taɓa mai tayin Musa kwanaki, ya ce mai yana so zai shigo cikin su fara hidimar sata, ya ce mashi ba shi ba Musa. To tabbas da aka kama shi ya lugoga ma Abale kashin shanu, ta inda yake cewa akwai wani ɗayansu wanda ba a kama ba, aka cewa ya ce Abale. 'Yan sanda na ta neman Abale da ruwa a jallo, sai kawai kwatsam abokin shi da ya je police station ya yi belin Jagwa, aka ce mai ba wannan ba case ɗin taba ba ne, case ɗin robbery ne, case ɗin fashi ne. Tabbas Abale ya girgiza, ya ji an ce ana zargin ya da sata. Ya tsaya yana jinjina, kawai sai ga 'yan sanda sun zo da mota. Tabbas a duniya akwai rikici, ya haure katanga ya gudu.
Shi kuma ɗayan nan tabbas yanzu ba Abala aka kama ba, wannan ɗayan aka kama. Masu kallo, ba ku san ta yaya aka yi na gane ko waye ba to. Saboda mu muna bibiyan su, in kana kallon fim ɗin Hausa a yau, gobe a gobe, in kana tare da su ma ko baka tare da su, zaka gane ta yanda aka yi. Yanzu tabbas wannan abokin Abalan shine aka kama. Inda zaka lura ma, lokacin da suke gudun ya shiga ɗayan lungun, shi kuma Abala ya haura katanga. Ta nan gurin ma zaka iya ganewa. To yanzu dai A Duniya dogon series ne mai dogon zango. Tabbas series ɗin Hausa suna farawa, amma har yanzu inda wanda ya taɓa ganin ƙarshen wani series ya ce yau ga an fara episode 1 an kai ƙarshe, ka fahimci abin da ka fahimta, ka ga abin da ka gane, ka gane nan inda series ɗin ya nufa, yana koyar da addini ne, yana koyar da halin rayuwa, har aka kai ƙarshen series ɗin aka gama tun daga episode 1 episode 10 ko 20 aka gama, ba wai a dingi ja muku shi ba a ce bai ƙare ba. Inda wanda ya gama kallo, ni dai na san na gama kallon guda ɗaya. Na kalli Daga Wasa, ba su sun kai ƙarshe ne, ba su kai ƙarshe ba, har yanzu ba su dawo ba dai. Na kalli Sirrin Kyau, Sirrin Kyau tun daga episode 1 zuwa episode 20 suka gama shi, sun kammala su, har ma short video suka ce ya ƙare. To kaga wannan ya kai ƙarshe, an gane ma'anan menene. To amma yanzu Hausawan mu na rasa ko me yasa, tunda YouTube ake ɗaurawa, sai ka fara fim tun daga episode 1 ka kai shi episode 10 ko episode 13, sai ka kai shi episode 14, episode 15, episode 16, episode 17, episode 18, episode 19, 20, season 2 ya ƙare. Sai ga ya ƙi ƙarewa, kuma ga inda cakwakiyar take, kawai ka ga an ɓullo da wata. To ta nan daman wannan duk neman kuɗi ne, duk wanda ma yake hidimar YouTube ko abu zai iya yin haka. To amma duk da haka ya kamata a ce komai ana shigo da sabo, in wannan ya fita, wannan yayin shi shigo. Ya kamata ya riƙa ɗan idan kai season 1, season 2, season 3 ya ƙare kawai, tunda abu ɗaya, biyu, uku, daga episode 1 zuwa episode 30 ya ƙare, shine series, ka fahimta abin da ka fahimta. To amma yanzu na ga Hausawa mu so suke su wuce ma irin yanda Amerikawa suke ko India, sai za su ta yi series episode 1. To ko dai American dai da Indian suna kai ƙarshen series. Kai ta nisa, ina Shu'uma film Hausa series, India Hausa series. Tabbas a Bollywood, duk wanda ke kallon Bollywood ya san ya ƙare, amma a fassarar Hausa ne bai ƙare ba. In dai kana kallon MBC Bollywood ya ƙare. To amma yanzu Hausawan mu sai da ɗauko ma series. Yanzu misali zan yi da Wuf, gaba ɗaya Wuf abu uku ne ko zuwa huɗu da an kai ƙarshen ya gaba ɗaya Wuf ya ƙare. Ali Nuhu na dawowa, Wuf ya ƙare. Hajiya za ta gane kurinta, dama ita ta sa a kashe shi, kuma inda ta sa su kashe shi ba su kashe shi ba. Azima, Lilin Baba suna haɗuwa da ita, tata ta ƙare. Ba aure ta yi ba, auren ta auri wannan. Shikenan, iya rikicin da ake kenan. Mutum biyun nan daga Azima, Abdul M Sharif, Hajiya, shikenan a matsayin ana so a ce ta kashe abu har yanzu. To dama wannan kasuwanci ne, shi ne shi ba su da laifi. Kuma masu kallo akwai wanda ke ta ƙorafi ba a kai series ƙarshe, mu mun ƙosa a kai ƙarshe. Tabbas haka ne, amma dai tabbas gaskiyar lamari a riƙa kai series ƙarshe. Idan ba zan ko ni dai zan zo in rubuta mana series, in rubuta muku series, ba zan kai muku ƙarshen shi ba, za ku ji haushi na. Ko kuma da na yi abu kaza, na yi abu kaza, sai in sako wane. Da na yi abu kaza, na yi abu kaza, in ƙirƙiro wata abu. To ai ba wannan ba ne. Misali zan za ma ka sako, ba wai kai kwatsam a ringi ganin wane ya shigo a matsayin kaza ba, wannan ya shigo a matsayin kaza. Tabbas ana yin wannan dan wannan. Amma to ya kamata a riƙa gyarawa dai. Amma yanzu mu dawo dai kan hidimar A Duniya. Tabbas A Duniya yanzu in suka haɗu da Aisha Humaira da Mayaƙi, akwai cakwakiya. Mayaƙi zai iya kashe ta. Abale shi kuma ban san ta yadda za a iya tsira ba in ba da taimakon na Kamasu ba, wato yayan shi wanda suka sawa a matsayin Kamasu shine Adam A. Zango. Adam A. Zango ya fito a matsayin shine na Kamasun A Duniya. Tabbas na Kamasu zuwan shi akwai cakwakiya, domin akwai hargitsi tare da shi da Kanabari. Irin musar da Kanabari ke yi ba irin ta Adam A. Zango ke yi ba. Amma za mu jira mu gani abin da Allah zai yi. A Duniya shi shashi shashi ne. A zo chapters yaron malam, malam wa ka taɓa, abin da ke faruwa na sai da cocaine ne, abin da ke faruwa a fili yanzu shi ke faruwa.
Samari ne babu aikin yi suke hidimar sai da wiwi, taba, cocaine, gasu nan dai da sauransu. Ƙwayoyi ne dai kala-kala, NDLEA su kama su su me su menene. To amma yanzu shi A Duniya yanda za a gane shi, fim ɗin ma ba yanzu zai ƙare ba, shi wannan marubucin shi ba yanzu yake son ya ƙare ba. Tabbas a ɗauko wannan chapter, a ɗauko wannan chapter. Yanzu a dawo chapter su Kanabaro. In aka dawo chapter gidan ya, iya chapter gidan ya za ga ana haskowa su Abale, su Awarwasa, su waye, to su kaɗai za ga ana haskowa. Idan aka dawo ta chapter 'yan fashin nan, su kaɗai ake haskowa. Wata sa'in a hasko kuma gidan Malam Waka Taɓa. To tabbas inda haka ake yin series ana tafiyar da shi kowa na ganewa. In dai ka fara kallon A Duniya tun daga na ɗaya za ka gane menene ake magana. To amma ba wai kai wannan kai wannan ba. Tabbas hakan ma yayi. To A Duniya dai yanzu season ɗin ya zai kai irin episode 2000. Zai iya kai episode tun daga na 62 nan zai iya kai 200 ma bai ƙare ba. Saboda chapter sai yanzu ba yanzu za ta ƙare ba. Domin ko shine idan ya ƙirƙiro wannan sabon abu sai kau da wannan. Sai kawo wannan, sai kau da wannan, sai kawo wannan, sai a kau da wannan. Idan wannan annobar ta zo sai aka samu aka tsallake ta, sai kuma ga wata ta sake ɓullowa. Inda za ku gane akwai wasu 'yan hilane da suka taɓa zuwa cikin gari suka sai bindiga gurin ya. To yanzu wannan cakwakiyar tasa an ƙare. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Shirin sharhin fina-finai. Dalilin da yasa ba a samun A Duniya kai a kai ranar Laraba ba su sakin shi da wuri. Dalili ne ko ba tsayayye ba, domin in aka zo sakin irin wannan series yana cin mega MB 2000, 3000, 4000, musamman episode 1. Idan kamar season 1 episode 1 yana cin mega 3000. Idan ka zo ɗaura a YouTube ta waya za ka ɗaura shi ba da kwamfuta ba. Tabbas idan ka zo ɗaura shi da kwamfuta zai baka wahala. To shine dalilin da yasa suke sakin shi a ta waya. Idan yanzu za su ɗaura, idan za su fara ɗaura shi, za su fara ɗaura shi ne tun ƙarfe 7. Idan megogin suna tafiya kan su ciki, za ka ga wata sa'in an kai 8 ake sakin shi da rana. In za su fara suna so su sake shi da wuri, su sake shi ƙarfe 8. Suna farawa ne su fara ɗaura shi tun ƙarfe 7 saura wani abu. Idan suka fara ɗaura shi zuwa 8 ya gama shigewa, ya cike ya, daga nan ne zai fito free. Duk wani YouTubers da ya subscribe ɗin Zinariya Hausa TV zai same shi. To amma dalilin da yasa yanzu ana samun wani ɗan kutse wanda ba a samun shi akai-akai, dalilin ko shine suna ɗan samun matsala gurin editing. Da sa'in ka gama editing ɗin aka kawo ma ka ɗaura a wayanka ka sa, kai da ke ɗaura kamar Tijjani Assassin shine director ɗin fim ɗin. To kan ya kawo mai a sa ya sa a cikin wayar shi yayi ɗaura uploading ɗin ya, ana samun wasu 'yan mintuntunoni. Shi yasa za ku ga yanzu yanzu bai sake shi ba yau da daddaren nan. To amma gobe da safe ko kuma cikin daren nan da daddaren ma yanzu yana can yana title ɗin rubutun ya, ko kuma yana saki bai kai ga fita ba ne ba, ko kuma wata 'yan matsala ne suka samu wajen editing. Kamar satin baya in kana kallon Izzar So, tabbas duk wanda ya kalli Izzar So ranar da aka sake shi ƙarfe 8:53 ya sake shi. Tabbas Izzar So ya fito, to amma bai fito da murya ba. Wani gurin zaka ji da murya, wani gurin ba take, wani gurin da take. To haka A Duniya shi ba su fitowa da take, za su tsaya su gama kallo ne tas ta ce. To amma wajen saki ne ake samun matsala. To masu kallon mu, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa a domin za mu kawo muku saboda wa'annan matsatsalun da suke samun fina-finai, kar ku kamar irin laihin su ne. To daga wata sa'in akwai laihin masu editing, akwai kuma laihin wata sa'in masu sakin ma. Tunda kai ne ke da fim ɗinka, kuma kai ke da wanda ka ga dama za ka sa editing, sai kai scene ka ɗauko wannan ka bashi editing ɗinka, bai zai tsaya ma, ka san kuɗi zai baka, za ka bashi, amma ba zai tsaya duba ma abu lafiya lau ba. Saboda yanzu masu editing ɗin fina-finai na ga sun ƙaro wulaƙanci. Sai ka ba mutum aikin fim zai ma editing, idan ka bashi season 1 kamar duk mutum ɗaya zai ɗauki scene biyu ko scene uku ya gyara, sai ya ba wancan shi ma ya haɗa scene ɗaya, scene biyu, scene uku ya haɗa ya gyara. To wajen gyaran akan samu wasu daga cikin su ɓata gari, dama an ce ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, akwai na kirkin, sai su tsaya su yi ma ha'inci a wajen gyara. Ga kai kuma baka yi musu ha'inci wajen biyan su kuɗi ba, amma ba za su tsaya su yi ma abin da ya kamata ba. A gaskiya editing masu fim a yanzu dai wannan series ɗin da ake yi suna ɗan ba mutane complaining, suna ɗan ba mutane matsala. Kamar yanzu Izzar So yanzu dai gaskiyar lamari ni ne shi sai na canza edita na gaba ɗaya. Saboda ba za ta yiwu muna zuwa muna biyan ku kuɗi, kuna zuwa kuna tsaya kuna ɓata mana aikin banza ba, kuna ɓata mana aiki. To shi yasa za ku ga masu kallo wani su dingi zagin darakta ko su dingi zagin mai fim ɗin. Ai Tijjani Assassin ɗin nan ɗan bura uba ne, waye waye, bai sakin ya da wuri, bai ma sakin ya ranar Laraba, he Alhamis yake saki, ko kuma ya bari hirar Juma'a ya san zai fara fim. To wasu haka zaka ji suna ta magangana. To ba wai daga laifin su ba ne ba, wata sa'in laifin editan su ne. Sai sun tsaya sun bincika sun ga yayi, idan yayi sai su saki. Kar a zo a saka muku fim nan ba murya, can ba take, ba wani guri an tsallake. To shi yasa za ku ga masu kallo. To amma in Allah ya yarda wannan matsalar an kusa kawo ƙarshen ta, tunda da kwanakin baya can daga baya tun daga na 30 zuwa 32 ba a samun wannan matsalar, amma daga nan lokacin shine ake samun wannan irin matsalar daga na 60 ɗin nan zuwa na abu. Kamar Alaƙa, shi ma Alaƙa kwanakin baya ya ɗan samu matsala gurin editing. Akwai shi ɗaukar da aka rasa ma, an je gurin ɗaukokin wani da yake ɗan ciki 'yan shaye-shaye ne, ina tunanin ya yi makas, shi yasa aka ɗan tai hutun sati 2n nan. Kamar ɗaukokin irin Hisham ne aka je kan samu ba, ya goge daga ciki, yana garin share-sharen yana a kwamfuta ya haɗa kawai ya goge scene ɗin gaba ɗaya na kamfani. Lallai inda ni ne na baka aikin nan, na harbe ka. Mu je mu gama wahala, a biya kuɗin mota a dawo, su Alinu su sha wahala. Na ga ƙoƙarin shi da bai mai komi ba. To amma wannan kaga shi ma ya samu matsala. Ya ce muku ya ɗan tai hutu. Ɗan tahiyan hutun da aka yi ba wai na shida ne aka tsaya aka ce za a yi sako muku na bakwai ba a saki ba. To yanzu ma gashi na taran ma, amma muna nan muna bibiyan complaining ɗin abin da yasa bai saki na taran nan ba har yanzu. Amma wannan Juma'ar muna sa ran zai saki saboda an gyara wasu 'yan matsaloli. Amma duk da haka gaskiya a duniya ya ɗauko kyau, amma bai kamata ku riƙa tsayawa wajen editing kuna duba bidiyoyin ku ko kuma ku canza editor ko kuma ku yi abu. Idan ba haka ba gaskiya za su riƙa ja muku zagi, musamman daraktan Tijjani Assassin za su ja ma zagi, kai za su riƙa ja ma zagi sun ana cewa baka sakin A Duniya da wuri. Tabbas A Duniya yanzu ana kashi na 61 ta inda aka tsaya wajen da za a kama Abale, shi kuma Kanabari na can Nijar. To amma yanzu wannan matsalolin in Allah yadda yanzu na irin a riƙa kawo muku fim sai irin wajen ƙarfe 9, 8:30 ko 8, 10, 11, to ta kawo ƙarshe. Ƙarfe 8 da ake sakin ya a premiere, in Allah yadda za a riƙa sakin ya. Premiering na da amfani. Ka ga ka gama kallon fim ɗin kamar ranar Laraba za ka saki, Talata da daddare ka zanna da daddaren wajen ƙarfe 10 ko ƙarfe 8 ka fara kallon ya tun daga ranar Talata zuwa ƙarfe 9 ka gama kallon ya. Premiering ɗin ya ƙarfe 11. Yana yin premiering ɗin ya, duk wanda ke da ma subscribing a duniya zai ga premiering ɗin. Idan ya premiering ɗin yana danna wannan ya ƙararrawa da ka fara da ƙarfe 8 ta in dai buɗe data zai ga yi alamun premiering, kawai zai shiga ya fara kallo. To irin wannan ka ga ma ba ka zo saki ba washe gari ka zo daidai delay, datan ta dingi delay ko ma ba ma ta ƙi delay ba, ta zo wajen shigewa ta dingi starting ɗin restarting, fim ɗin ya ƙi wucewa, ya tsaya 99 ɗin nan ya ƙi wucewa. Dan irin mutane in dai ba editing kake ba ko kuma kana sakin fina-finai irin wannan abun, za ka ga kamar wai da ka saki zai tafi ne. Ina, sai ya tsaya gama wannan restarting ɗin ya gama. Dan yanzu misali in zaka saki fim mai awa 1 mai minti 55, idan ka sake shi tun ƙarfe 8 zai kai ƙarfe 8:20 bai gama shiga ba. In ma ya gama shiga sai ya gama restarting ɗin, sannan zai kai 8:30 sai ya fita. Sannan kai kuma duk wanda ya mai subscribing zai ga alamun ga nan ya fa zo. To idan kana so wannan ka daina samun matsala, ka riƙa sakin ya ƙarfe 7:30. Ka fara sakin ya, kai title Izzar So episode 87, 80 kaza, 90 kaza, sai ka danna uploading. Kana danna uploading, mega 1000 ko kuma mega 2000, to shaf shaf ta shige. To wajen ciki wannan minti 20 ɗin zuwa ƙarfe 8 ta gama. Ƙarfe 8 dama ake saki, za ka ga ya shaf shaf ya cike. Ko bai fita 8 ba zai fita 8:05 ko 10 ya gama restarting. Amma in ba haka ba wallahi a dingi kawo complaining ana ta zagin ku a banza. Saboda idan wannan ya ɗau ma uzuri, wannan ba zai ɗaukan ma ba, tunda za a bihi ku guda biyar ba ko huɗu ku tai talla. Wannan talla ana zagin ku, ana cewa wa'yance kaza ba su abu kaza, idan da nan kaga sun tai talla haushi ma abin kaza. To wannan abun ma in kuka tsaya kuna bibiyo wa'innan zagin ba za ku iya abu ba. To amma in Allah ya yarda masu kallo yanzu an gyara. Yanzu dai za mu tashi daga inda Kanabari ya kira waya daga Nijar, aka kawo mishi mashina, ya hau mashin ya taho. Ta inda ita kuma Aisha Humaira ta girgiza mayaƙi da shi da Bulama, wato asalin na cikin uku sau uku. Tabbas ta turo mai wani hoto na kamfani, take cewa in dai bai saka mata ƙanwata ba, za ta tona asiri. Ta inda yake cewa ai maza maza a saka mata ƙanwar nan tata. Mayaƙi da Aisha Humaira da sauran tawagar Aisha Humaira tabbas za su iya tona musu asiri, amma bata san sharrin mayaƙi ba ne ba. Ina guje ma Humaira haɗuwarsu da mayaƙi, idan suka haɗu ba za ta yi kyau ba. Abale tare da shi da 'yan fashi. Tabbas wannan ɗan fashin da ya taɓa mai tayin Musa kwanaki, ya ce mai yana so zai shigo cikin su fara hidimar sata, ya ce mashi ba shi ba Musa. To tabbas da aka kama shi ya lugoga ma Abala kashin shanu, ta inda yake cewa akwai wani ɗayansu wanda ba a kama ba, aka cewa ya ce Abale. 'Yan sanda na ta neman Abale da ruwa a jallo, sai kawai kwatsam abokin shi da ya je police station ya yi belin Jagwa, aka ce mai ba wannan ba case ɗin taba ba ne, case ɗin robbery ne, case ɗin fashi ne. Tabbas Abala ya girgiza ya ji an ce ana zargin ya da sata. Ya tsaya yana jinjina, kawai sai ga 'yan sanda sun zo da mota. Tabbas a duniya akwai rikici, ya haure katanga ya gudu. Shi kuma ɗayan nan tabbas yanzu ba Abala aka kama ba, wannan ɗayan aka kama. Masu kallo, ba ku san ta ya aka yi na gane ko waye ba to. Saboda mu muna bibiyan su, in kana kallon fim ɗin Hausa a yau gobe a gobe, in kana tare da su ma ko baka tare da su, zaka gane ta yanda aka yi. Yanzu tabbas wannan abokin Abalan shine aka kama. Inda zaka lura ma lokacin da suke gudun ya shiga ɗayan lungun, shi kuma Abala ya haura katanga. Ta nan gurin ma zaka iya ganewa. To yanzu dai a duniya dogon series ne mai dogon zango. Tabbas series ɗin Hausa suna farawa, amma har yanzu inda wanda ya taɓa ganin ƙarshen wani series ya ce yau ga an fara episode 1 an kai ƙarshe, ka fahimci abin da ka fahimta, ka ga abin da ka gane, ka gane nan inda series ɗin ya nufa, yana koyar da addini ne, yana koyar da halin rayuwa, har aka kai ƙarshen series ɗin aka gama tun daga episode 1 episode 10 ko 20 aka gama, ba wai a dingi ja muku shi ba a ce bai ƙare ba. Inda wanda ya gama kallo, ni dai na san na gama kallon guda ɗaya. Na kalli Daga Wasa, ba su sun kai ƙarshe ne ba su kai ƙarshe ba, har yanzu ba su dawo ba dai. Na kalli Sirrin Kyau, Sirrin Kyau tun daga episode 1 zuwa episode 20 suka gama shi, sun kammala su, har ma short video suka ce ya ƙare. To kaga wannan ya kai ƙarshe, an gane ma'anan menene. To amma yanzu Hausawan mu na rasa ko me yasa, tunda YouTube ake ɗorawa, sai ka fara fim tun daga episode 1 ka kai shi episode 10 ko episode 13, sai ka kai shi episode 14, episode 15, episode 16, episode 17, episode 18, episode 19, 20, season 2 ya ƙare. Sai ga ya ƙi ƙarewa, kuma ga inda cakwakiyar take, kawai ka ga an ɓullo da wata. To ta nan daman wannan duk neman kuɗi ne, duk wanda ma yake hidimar YouTube ko abu zai iya yin haka. To amma duk da haka ya kamata a ce komai ana shigo da sabo, in wannan ya fita wannan yayin shi shigo. Ya kamata ya riƙa ɗan idan kai season 1, season 2, season 3 ya ƙare kawai, tunda abu ɗaya, biyu, uku, daga episode 1 zuwa episode 30 ya ƙare. Shine series, ka fahimta abin da ka fahimta. To amma yanzu na ga Hausawa mu so suke su wuce ma irin yanda Amerikawa suke ko India. Sai za su ta yi series episode 1, to ko dai American dai da Indian suna kai ƙarshen series. Kai ta nisa ina Shu'uma Film Hausa series, India Hausa series. Tabbas a Bollywood duk wanda ke kallon Bollywood ya san ya ƙare, amma a fassarar Hausa ne bai ƙare ba. In dai kana kallon MBC Bollywood ya ƙare. To amma yanzu Hausawan mu sai da ɗauko ma series. Yanzu misali zan yi da Wolf. Gaba ɗaya Wolf abu uku ne ko zuwa huɗu da an kai ƙarshen yanzu gaba ɗaya Wolf ya ƙare. Ali Nuhu na dawowa, Wolf ya ƙare. Hajiya za ta gane kurinta, dama ita ta sa a kashe shi, kuma inda ta sa su kashe shi ba su kashe shi ba. Azima, Lilin Baba suna haɗuwa da ita, tata ta ƙare. Ba aure ta yi ba, auren ta auri wannan. Shi kenan iya rikicin da ake kenan. Mutum biyun nan daga Azima, Abdul M Sharif, Hajiya, shi kenan a matsayin ana so a ce ta kashe abu har yanzu. To dama wannan kasuwanci ne, shi ne shi shi ba su da laifi. Kuma masu kallo akwai wanda ke ta ƙorafi ba a kai series ƙarshe, mu mun ƙosa a kai ƙarshe. Tabbas Haka ne, amma dai tabbas gaskiyar lamari a riƙa kai series ƙarshe. Idan ba zan ko ni dai zan zo in rubuta mana series, in rubuta muku series, ba zan kai muku ƙarshen shi ba, za ku ji haushi na. Ko kuma da na yi abu kaza, na yi abu kaza, sai in sako wani. Da na yi abu kaza, na yi abu kaza, in ƙirƙiro wata abu. To ai ba wannan ba ne. Misali idan za ma ka sako, ba wai kai kwatsam a ringi ganin wane ya shigo a matsayin kaza ba, wannan ya shigo a matsayin kaza. Tabbas ana yin wannan dan wannan. Amma to ya kamata a riƙa gyarawa dai. Amma yanzu mu dawo dai kan hidimar A Duniya. Tabbas A Duniya yanzu in suka haɗu da Aisha Humaira da Mayaƙi, akwai cakwakiya. Mayaƙi zai iya kashe ta. Abale shi kuma ban san ta yadda za a iya tsira ba, in ba da taimakon na Kamasu ba, wato yayan shi wanda suka sawa a matsayin Kamasu shine Adam A. Zango. Adam A. Zango ya fito a matsayin shine na Kamasun A Duniya. Tabbas na Kamasu zuwan shi akwai cakwakiya, domin akwai hargitsi tare da shi da Kanabari. Irin musar da Kanabari ke yi ba irin ta Adam A. Zango ke yi ba. Amma za mu jira mu gani abin da Allah zai yi. A Duniya shi shashi shashi ne. A zo chapters yaron malam, malam wa ka taɓa, abin da ke faruwa na sai da cocaine ne, abin da ke faruwa a fili yanzu shi ke faruwa. Samari ne babu aikin yi suke hidimar sai da wiwi, taba, cocaine, ga su nan dai da sauransu. Ƙwayoyi ne dai kala-kala, NDLEA su kama su su me su menene. To amma yanzu shi A Duniya yanda za a gane shi, fim ɗin ma ba yanzu zai ƙare ba, shi wannan marubucin shi ba yanzu yake son ya ƙare ba. Tabbas a ɗauko wannan chapter, a ɗauko wannan chapter. Yanzu a dawo chapter su Kanabaro. In aka dawo chapter gidan ya, iya chapter gidan ya za ga ana su Abale sun a warwasa su waye, to su kaɗai za ga ana haskowa. Idan aka dawo ta chapter 'yan fashin nan, su kaɗai ake haskowa. Wata zan a hasko kuma gidan malam wa ka taɓa. To tabbas inda haka ake yin series ana tafiyar da shi kowa na ganewa. In dai ka fara kallon A Duniya tun daga na ɗaya, za ka gane menene ake magana. To amma ba wai kai wannan kai wannan ba. Tabbas hakan ma yayi. To A Duniya dai yanzu season ɗin ya zai kai irin episode 2000. Zai iya kai episode tun daga na 62 nan zai iya kai 200 ma bai ƙare ba. Saboda chapter sai yanzu ba yanzu za ta ƙare ba. Domin ko shi ne idan ya ƙirƙiro wannan sabon abu, sai kau da wannan. Sai kawo wannan, sai kau da wannan, sai kawo wannan, sai a kau da wannan. Idan wannan annobar ta zo, sai aka samu aka tsallake ta, sai kuma ga wata ta sake ɓullowa. Inda za ku gane akwai wasu 'yan hilane da suka taɓa zuwa cikin gari suka sai bindiga gurin ya. To yanzu wannan cakwakiyar tasa an ƙare. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.